Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon ministan sadarwar Najeriya Professor Ali Isa Pantami na ci gaba da karɓan bakuncin manyan 'yan siyasa a gidansa da ke Abuja. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Yayin da ake fara yaɗa jita-jita cewa Professor Ali Isa Pantami zai koma jam'iyyar haɗaka ta ADC, malamin ya gana da shugaban PDP. Shugaban jam'iyyar PDP mai adawa a Najeriya Umar Iliya Damagum ya ziyarci tsohon ministan sadarwa Farfesa Ali Isa Pantami a birnin Abuja. Hakan na cikin wani faifan bidiyo da Farfesa Pantami ya wallafa a shafinsa na Facebook da safiyar Juma'a 10 ga watan Oktoban 2025. Wannan ganawar ta zo daidai lokacin da wasu suka yi ta yada a kafofin sadarwa cewa, ciki har da Ahmed Tijjani Ramalan, cewa Malam Isa Pantami ya bar APC zuwa ADC. Hakan ya biyo bayan halartar wani taro masu ruwa da tsaki na jam'iyyar ADC da Pantami ya yi a Abuja tare da Atiku Abubakar, David Mark da sauran jigajiginta. Sai dai Legit ta yi bincike kan hancin komawar Pantami ADC, inda ta gano babu inda tsohon ministan ya sanar da hakan a hukumance har zuwa lokacin tattara wannan rahoton. A cikin rubutun da ya yi, Pantami ya bayyana farin cikinsa bisa karɓan bakuncin shugaban PDP da kuma tawagarsa a gidansa da ke Abuja. Pantami ya rubuta cewa, "Jiya da daddare na karɓi bakuncin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa, mai girma Ambasada Umar Iliya Damagum, a gidana da ke Abuja. Tare da shi akwai ma'ajin jam'iyyar ta ƙasa Alhaji Ahmed Yayari da tsohon ministan al'adu da yawon buɗe ido na Najeriya Alhaji Muhammad Abubakar Sadiq. Har ila yau akwai tsohon darekta kuma kwararren masanin harkokin kuɗi Alhaji Papa Ahmed Abdullahi." Farfesa Pantami ya bayyana cewa shi da Damagun da tawagarsa sun tattauna batutuwa masu muhimmanci da suka shafi noma da mulki. Pantami ya ce kuma sun taɓo batun tattalin arziki da ɓangaren ilimi da kuma abubuwa da suka shafi arewacin Najeriya da haɗin kan ƙasa. A cewar sa, mun tattauna muhimman batutuwa da suka shafi mulki, noma, tattalin arziki, ilimi, yankin arewa da kuma haɗin kan Najeriya baki ɗaya. Ina matuƙar godiya da wannan ziyara da mai girma ambasada da tawagarsa suka kawo, wadda ya kara tabbatar da zumunci da haɗin kai tsakaninmu.
Ayyuka yayi jama'a. Muna yawan maganan ka da Alhaji Baffa da sarkin malamai naka.
Sarkin malamai ya ki kawo.
Minista, a'a, ba minista ka na gani shi ga. Ai last time ma na same shi a abin nan.
To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.